A wannan masallacin inda mun ka saba tunatar da 'yan uwa musulmi akan al'amuran da sun ka shafi addinin musulunci, nasihohi da tunatarsuwa ga 'yan uwa musulmi a ƙarƙashin hasken Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yau ma rana ce da muke karatu a cikin littafin a Sheikh Al'allama Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Sifatu Salatin Nabiyyi Muhammad min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, littafi da ke bayani akan siffar sallar manzon Allah. Amma cikin ikon Allah maɗaukin sarki, wato lokaci ne kawo mu da ya kamata mu tunatar da 'yan uwa musulmi akan wani al'amari muhimmi, wanda wannan al'amarin babu ko shakka gafala ta sami 'yan uwa musulmi kan shi, sun kasa fahimta kan wannan al'amuran. Tare da malaman sunna cikin ikon Allah maɗaukin sarki sun karatu, sun rubuta littattafai, sun yi ta tunatarsuwa dare da rana. Wasu da dama cikin waɗannan malaman musamman a nan Najeriya sun bar duniya. Ya Allah ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah ka amfanar da mu da abin da sun ka bari. Zuriyarsu Allah ka sa mata albarka. Haka ma waɗanda ke raye a cikinsu su ma suna yi dare da rana tunatar da 'yan uwa musulmi akan wani al'amari muhimmi. Haka ma cikin manyan manyan malaman duniya, marubuta masu taimaka ma sunnar Annabi Muhammad, malaman hadisi, Allah ya ƙara marayarsu albarka, ya ƙara ba su imani da riƙo da sunnar Annabi Muhammad da hankuri wurin harkar da'awa. Suna karanta su a dare da rana, rubutu suke yi, haka ma taimakawa suke yi kan wani al'amarin. Menene wannan al'amarin? Shine matsalar Yahudawa da Nasara. ‘Yan uwa musulmi, kuna jin ana kiran Yahudu wan Nasara. Yana da kyau ka san su wane ne waɗannan mutanen guda biyu, waɗannan al'ummomin guda biyu, al-Yahudu wan Nasara. Sharrin su mai yawa ne. Yau tasirin sharrin su ya fi tasirin da guba ke a cikin jikin mutum, domin sun kai da suna yaƙanmu ta dama da hagu, sama da ƙasa, har sai sun kai da wato ba a samun mutane da dama suna gode wa Allah maɗaukin sarki. Musamman babu inda wannan aikin nasu yake tasiri irin cikin zukatan samari da 'yan mata, matasa kenan. Babu inda wannan abun ke tasiri irin cikinsu, domin su ne al'amuran kowace al'umma ke ga hannunsu. Duk inda ka samu al'umma ta ci gaba, babu ko shakka ta hanyar matasa ne Allah maɗaukin sarki ya taimaka ma wannan al'ummar. Matasa su ne waɗanda ke tashi wurin taimaka ma addinin Allah, harkar da'awa, harkar siyasa ne, harkar kasuwanci ne, harkar gyara al'umma ne, ba ta yiwa dole sai da matasa. Su waɗannan matasan sun koɗori aniya, sun yi yunƙuri wurin halakar da su har sai sun canja su daga abin da suke so su zama ga al'umma. Za mu diba da na hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hadisin ya inganta. Hadisi ne na Sauban, Thauban maula Rasulillahi, ‘yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin babu ko shakka ya inganta, yana cikin littattafan sunna masu yawa. Wannan hadisi mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizojin manzon Allah, alamun ne min alamin nubuwa, wanda ko Annabi Muhammad ya ba da labari cikin wannan hadisi abun da zai samu 'yan uwa musulmi a nan gaba, ishara kan al'ummarsa, abun da zai samu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan gaba, shine Annabi Muhammad ya ba da labari. Bil haƙiƙa wannan abun babu ko shakka ya faru, domin inda ya kai da waɗannan maƙiya musulunci, Yahudu da Nasara, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya addinin musulunci, sun ka ko samu dama saboda an sa musulmai su ma sun gafala daga wurin bautawa Allah maɗaukin sarki. Rayuwar mu gabaki ɗaya mun manta da ambaton Allah, mun manta da karatun addinin musulunci, mun manta da sallan mu, azumin mu haka, ko da muna yi ba muna yi ba yadda Annabi Muhammad ya umarce mu. Wannan hadisin na Thauban maula Rasulullahi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda.
Domin ko yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-aklatu ila qas'atiha. Yake cewa nan gaba ya kusa al'ummomi na duniya su zo su muku cincirundu, su zo su kewaye ku kamar yadda masu cin abinci suke kewaye kwanon cin abinci. Kama ta da al'aklatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke kewaye kwanon abinci suna cin abinci. Sai wani sahabi na Annabi Muhammad ya ce, shine wa qala qa'ilun fa qala qa'ilun, sai wani mai cewa ya ce, amin qillatin nahnu yawma idin, shin dan ba mu da yawa ne? Wata ruwa yake cewa wa min qillatin nahnu yawma idin, dan ba mu da yawa ne? Qala, sai manzon Allah ce, bal antum yawma idin kathirun, lalle ku a wannan lokacin kuna da yawa, walakin nakum gutha'un, sai dai ku kamar tattaro shara kuke, kamar shara kuke, ka gutha isaili, kamar tattaro shara a cikin wato kwata. Kamar yadda idan kaga an kai ruwa, kwata za ta taru ledodi da shara da menene, wanda zai kai da ka aza kafarka bai iya yiwa ka taka wannan kwatar ya kasance wato ta riƙe ka. So yawan ku kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yanzu anna Allahu min suduri aduwwikum almahabata minkum, kuma Allah madaukin sarki zai cire kwarjinin da wato maƙiyanku suke gani gare ku, su ne Yahudawa da Nasara. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahana, kuma Allah madaukin sarki zai jefa rauni a cikin zukatanku. Qala qa'ilun, sai wani mutum cikin sabon Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulullahi, wa mal wahan, ya manzon Allah, menene rauni? Qala, sai ya ce, hibbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma kin mutuwa. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 4297, yana cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali, hadisi na 22397, yana cikin Sharh Sunna, littafi na Al-Imam al-Baghawi, hadisi na 4224, yana cikin littafin Ibn Asakir, Tarihu Madinat Dimashq, mujallal na 8, shafi na 193, yana cikin Silsila as-Sahiha, littafin Albani, hadisi na 958. Hadisi ne mai kyau, babu ko shakka. So yan uwa musulmi, idan mun ka dibi wannan hadisin na Annabi Muhammad, mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizojin manzon Allah, domin ko ya faru. Yake cewa nan gaba ana tamani, babu ko shakka, al'ummomin duniya ga baki ɗaya za su zo su kewaye addinin musulunci, wato al'ummar musulmi, su dinga ta kashe su. Wannan bai faruwa ne yau? Suwa ake kashe? Mu musulmi ake kashe. Suwa ake tafiya aikin nafin? Mu ne. Suwa ake zuwa a zo a masata? Mu ne. Inda kai da kaskanci musulmi fa, la ilaha illallah, ya kai da a shigo cikin gidan musulmi a fidda shi, katti su ba shi kashi, barayi su fidda mata tai su yi zina da ita. La hawla wala quwwata illa billah. Ba yadda iya. Yau mu ne ya kai da ake kama 'ya'yanmu ana dinga shan jinin su, musamman gashi Allah kama lokacin zaɓe. Ya Allah ka ba mu jagorori na kirki. Amma 'yan uwa musulmi kiyaye, za a dinga amfani da 'ya'yan musulmai, almajirai ne, su wane ne, a ɗauka a tafi a kwakwale idanun wasu, wasu a cire kawunansu, wasu a baku tumbu kaɗai, wasu a sha jininsu, wasu a yi menene, duk da mu ake yi. Mu ya kai da yau duk wani ƙasƙanci ya riga da ya sai a cikin zukatanmu. Sa'an nan mu ma karan kanmu ba mu tausayin kawunanmu. Ya Allah ka shigar da mu. Yake cewa kamar yadda masu cin abinci suke kawai kwana abinci, kamar an kawo abinci ne, misali tasa ɗaya ce, mutum biyar su zo su kewaye shi, kai ko da mutum uku ne, wannan zai ci wannan gefen, wannan zai ci wannan gefen, ba a ci wuri ɗaya ko haka za su zo su kewaye mu su dinga ta'azartar da mu dare da rana. Ba ka ma sanin wa ke yaƙan mu, amma duk mai hankali ya san su wa ke yaƙan musulmai a yau. Su ne al-yahudu wa nasara, a'da'ul islam, a'da'ullahi wa rasulihi, maƙiya musulunci, maƙiya Allah da manzon Allah. Ya Allah ƙara kare mu da sharrukansu. Sai wani mutum ya ce, shin dan ba mu da yawa ne? Ka ji fa yake tambaya, ya Rasulullahi, dan ba mu da yawa ne? Domin sabon Annabi Muhammad mutane ne waɗanda suke su ba tsoron kowa in bancin Allah da manzon Allah. Suna da ƙarfin imani wanda ya kai da imaninsu ya kai da hatta da aljanu ba su tsoro.
Ba su tsoron aljani, komi girma aljani ba su tsoron shi, domin sun san suna tare da Allah maɗaukin sarki. Domin ko duk wanda ke tare da Allah bai tsoron kowa, bai kwajinin kowa cikin rayuwar shi, tunda ya sa Allah cikin rayuwar shi, wa zai tsoro ne? Sun san da suna da yawa, ta ya za a yi a samu wannan al'umman duniya kaf su zo su hau su dinga ta cutar da suwa? Bai yiwa. Su ke shiga cikin gurmutsin yaƙi, mutum ɗaya sai kore kusan kafiri 50, saboda mu imanin da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ce mashi, kai, a lokacin kuna da yawa, babu ku shakka. Muna ƙara maimaitawa, musulman da ke a wannan zamanin sun fi yawa fiye da musulman da ke a lokacin Annabi Muhammad. Allah shi ƙara masa ban shi yadda. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbihi walaulahum ma kana fil ardi muslimun. Hubbu sahabatu kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Dole ka so sabban Annabi Muhammad, mutanen kirki ne, Allah shi kara masa yadda. Sai manzon Allah yake ce mishi, sai dai yawan ku ba shi da amfani. Annabi Muhammad ya ce yawan musulman wannan zamanin ba su da amfani, domin mu karan kanmu azzalumai ne, ba mu da gaskiya, muna cin amanar Allah, muna cin amanar manzon Allah, amanar karan kawunan mutunta muke yi, zalunci muke yi dare da rana. Shugabanninmu suna zaluntar mu, mu ma muna zaluntar su, domin ba musu addu'a, su ma ba su muna addu'a. Mun kai da mu zauna mu dinga ta la'antar su, su ma suna la'antar mu. Ta ya za a samu gyara tsakaninmu da mu da su? Bai yiwa. Mai aure yana cutar da matar shi, ita ma matan mai aure tana cutar da mijinta. Uba yana cutar da 'ya'yan shi, 'ya'ya suna cutar da mahaifinsu. Malami na cutar da ɗaliban shi, ɗalibai suna cutar da malamansu. Kishiyoyi na cutar da kishiyoyinsu, kishiyoyinsu su ma suna cutar da su ba. Abokanai na cutar da abokanansu, shi ma aboki cutar da abokin shi. Wannan wani irin bala'i ne. Shi sa manzon Allah ce yawan ku na banza ne. Sa'an nan kuma zai cire wato kwarjinin da ke wato maƙiyanku cikin zukatanku. Duk bai hude da yana tsoron sabon Annabi Muhammad, kai duk bai hude da yana tsoron musulmi, domin sun san su riƙe littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, wanda ko duk wanda riƙe shi bai bacewa har abada. Allah shi ji kansa ya musu rahama. Amma mun fa a yau la. Sa'an nan zai tura wato a rauni a cikin zukatanmu. Sai wani mutum ya ce cikin sabbai, menene rauni? Domin su ba su rauni ba, su da ke tashi cikin dare su dinga bauta wa Allah, da ranar karatun Alkur'ani, tafiya wurin neman halas ɗinsu, ba su samu cikin su haramun. Wani irin rauni ne sun kasance? Ba su san rauni ba. Sai yake ce mashi ran da yake nufi nan hibbud duniya, son duniya, wa karahiyatul maut, da kuma kin mutuwa. Ya kai da an samu rayuwarka duniya kaɗai ce himmaka, himmatuk a duniya. Ta ya za a yi ka mai da hankali kan lahira? Duk wanda mai da hankali shi kan duniya, za a same shi ya samu kasala wurin bauta wa Allah maɗaukin sarki, bai damuwa da mutuwa ta yi, bai damuwa da kuma wurin Allah maɗaukin sarki. Haka ma da ƙin mutuwa, zai kai da ba su son mutuwa. Da za a ce musu ku fito mu taimaka ma addinin Allah, a zo a yi jihadi, ba kowa zai je ba. Domin kai da baka yaƙi son zuciyarka ba, ta ya za a yi ka yaƙi maƙiya addinin musulunci? Kamar yadda daga cikin malaman suna yake cewa, da a ce mutum zai yaƙi son zuciyarsa, babu ku shakka za a samu damar da fita wurin taimaka ma addinin Allah. Yau da za a kira cikin duniya a ce musulmai su fito wurin jihadi, za a yi shi jihadi na musulunci wanda ya tabbata a sunar Annabi Muhammad, musulmi ne zai fito? Wanda musulmin da ake samun kasala gare shi wurin bautawa Allah, wurin salloli biyar, ta ya zai fito riƙa kan sakali ya tafi wurin taimaka ma addinin Allah? Bai yiwa. Allah ka shigar da mu. Wani bai hudiyan cikin ƙasar Palestine suke muhawara da shi da wani musulmi, yake ce mashi, wai muna jiran lokacin da Allah zai ba mu nasara kan kuku Yahuda makiya Allah wa'inda ke zaune a ƙasar Palestine. Sai yake ce mashi, ta ya wannan abin zai kasancewa? Sai yake ce tabbas ko zai kasance, domin Annabi Muhammad ya ba da labarin cewa nan gaba ƙarshen duniya zai kai lokacin da musulmai za su samu cin nasara wurin Yahudawa, har sai ya kai da bai Yahuda zai ɓoye bayan ice ice ce ko kuma gina ya ce, ya kai musulmi ka zo ga bai hude bayan ka zo kashe shi, ya zo ko ya kashe shi. So sai yake ce mashi babu ko shakka wannan bai hude yake ce wannan musulmin an rubuta maktubin fi kitabina, wannan abu rubutacce ne a cikin littafin mu cewa babu ko shakka musulman da za su iya kai Yahudawa maƙiya Allah su ne waɗanda suke sallar asubahi kamar yadda ake sallar juma'a. Ka ji fa, musulman da ke iya yaƙa Yahudawa su samu nasara kan Yahudu Nasara su ne waɗanda ke sallar asubahi kamar sallar jama'a. La hawla wala quwwata illa billah. Mutum nawa ne ke samun kasala wurin sallar asubahi a yau? Samarin mu ga sun wasu cikin dare an wuni wudit cikin dare nan gabaki ɗaya chatin ake yi, Babu karatun Alƙur'ani, babu qiyamul laili, babu salati ga manzon Allah, babu zikirin Allah madaukakin sarki. Wani ma cikin wanda yake amfani ta nan kwana zai ɗauke shi gaba ki ɗaya. Ya waye gari sai ƙarfe 9 ko 8 zai ce ya sallar asubahi. Ya Allah ka shigar da mu gaba ki ɗaya. So wannan kenan, son duniya da ƙin mutuwa. Sa'annan kuma wannan zai muna ishara kan cewa waɗannan Yahudawan sun ɗauko manufofi masu yawa akan sai sun halakar da dukkanin mutanen da ke cikin duniya, su samu wato daular Isra'ila al'ulma, su samu wato kafa gwamnati babba wadda za su mulki duk duniya ga baki ɗayanta. Wannan shine manufarsu, inda sun ƙulla abubuwa masu yawa ƙwarin gaske cikin wannan. Ka samu littafin da ake ce ma Protocolat Hukama Sahiyun, littafi ne sun kawo manufofinsu ga baki ɗaya wurin rushe ga baki da al'ummar duniya. Bal wa'anda sun kafi kyama a cikin duniya su ne musulmai. Ɗan uwa musulmi, kai da ke musulmi, yau ya kai da ana amfani da mu mai gazul fikiri, ana yaƙar tunaninmu, hankulanmu. Yau ka diba samarinmu sun kawo mana tarhin harkar shaye-shaye ta yi muna yawa a yau. Su wane ne ke shaye-shayen nan? Samari ne. Wani kai tamani ga baki ɗaya ya mutumin kirki ne, wallahi al'azim, wata budurwa ta kirki ce, amma karar ɗaya lokaci ɗaya sai ta bata ma sanya an ka ta koma iska ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kawai zaka waye gari baka sanya an kai ka lallace ba. Ba wanda zo ce wani lallace, kawai sai ka lallace. Ka diba askin da samarin mu ke yi a yau, Allah ka shigar da su. Wani yanzu ya ba wani aski bisa kan shi kamar dan zakara bisa kan shi fa, wani abu ya ba wani aski fa. Akwai wanda ya zo ya ce mashi kai irin wannan askin? Ba wanda ya zo, kadai shine garawan bare yi shi. Ba wanda zai zo ya ce mashi ɗauki taba kasha sigari, ballantane akai da tabar wiwi, ballantane akai da Indian hemp, kokin akai gare su, ballantana akai da giya ga baki ɗayanta. Ba wanda zai ce mashi fara wannan, kaɗai sai ya fara. Yadda tamanin ya an kai fara wannan abin kuma bari ya zo zama lura, yana so ya daina amma bai iya daina ba. Yau 'yan matanmu wasu zaganta mutumin kirki ce, iyaye na ƙoƙarin su dare da rana kanta ga cikin ikon Allah diyar tana karatu Alƙur'ani, ta saka Alƙur'ani, tana ƙoƙari dare da rana, wance ta haddace littafin Allah, wanda ko alkhairi ne ga iyaye guda biyu a samu ƴaƴanku sun haddace littafin Allah madaukin sarki. Amma ana nan kadai ta ganta yau tare da wannan abokiyar, tare da wannan abokiyar, sai ta fara ta shigar da bata da kirki, ta yi ta yi dare da rana, amma fa mi ba sani ba. Saboda mu karan kawo mun jawo bala'i da dama cikin gidajenmu. Wa'annan Yahudawan, 'yan Freemasons da 'yan ƙungiyar Zionist, 'yan Illuminati, duk wannan ƙungiyoyinsu ne. Sun ta tsaye dare da rana, kana can gida kana kwance kana kwananka kana mai shari, amma sufa suna nan ana mitin kan halakar da ku samarinku, 'ya'yanku kenan. Wa'inda wa'annan 'ya'yan su ne za a kai da nan gobe a ce ma wance gwaggo, wance inna, wance mama. So idan sun kasance za su fito suna bayyanar da wannan tsireci, ana fita a dinga irin wa'annan bukukuwan fita wadda musulunci ya la'ance ta, ya alawade da ita, ta ya za a yi nan gaba 'ya'yansu a sami waɗanda za su hau kujerar shugaban ƙasa, waɗanda za su hau kujerar gwamna, waɗanda za su samu karantar da addinin musulunci, ya tsada a sunnar Annabi Muhammad? Ta ya za a samu maharta Alƙur'ani? Wannan ba zai yi ba, saboda me? Ku iyaye karan kanku kun kasa mai da hankali kan waɗannan abubuwan. Akwai shi ma wani hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yana cikin Sunan Abi Dawuda, haka ma a cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 4,000 da hadisi na 419, hadisi ne na Abdullahi wato bin Umar, Allah shi kara masa yadda, yake cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah zo mu, fa qala, sai ce ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron waɗanda suka yi hijira da garin Makka zuwa Madina, sabon farko kenan, musulman farko, Allah shi kara masa yadda, yake cewa khamsun idhabtulitum bihinna, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsaron Allah kada Allah ya sa ku same su, kada su riske su, kada su riske ku. Kaga Annabi Muhammad yayi masabban shi addu'a Allah shi kare su, kuma ya kare sabban Annabi Muhammad. Lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattu, matuƙar an ka samu alfasha ta bayyanu a cikin wasu mutane da dai, hatta yu'linu biha, har sun ka bayyanar da ita. A samu alfasha, shan giya bayyane ake yin shi, shaye-shaye wannan gashi nan na wiwi ne gashi nan waje ake yin shi birjit, wannan taba sai a shigo cikin mustami'in nas, taron mutane, wannan sha ba ruwan shi, yana takura musu da warinta, amma bai damuwa ga baki da. Gashi ko Annabi Muhammad ya ce la darara wa la dirara, babu cuta ba cuta sa cikin addinin musulunci. Kai da ka taɓa yadda kai amfani ko da karatun Qur'ani wurin cuta ma dan uwanka musulmi, wannan haramun ne.
A sunnar Annabi Muhammad. Amma yau alfashi ana yin ta. Ga sunan 'ya'yan kuna bari suna fitowa da su da bata da kirki. Wa'annan matan ga sunan ɗinkunan da ake yi. Ya Allah ka shigar da mu. Kuma wannan ka zama ishara ta da masu ɗinkunan nan teloli kenan. Ya Allah ka shigar da su. Ka ji tsoron Allah maɗaukin sarki wurin mai ɗinkin da bai kamata ba a musulunci. Domin me za ka tsaye gaban Allah maɗaukin sarki? Anta mas'ul, za a tambaye ka. Wannan ke ishara shi ma da wani hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ne na Abdullahi bin Umar shi ma, Allah shi kara masa yadda. Ya zo a cikin littafin Muslim, a cikin Bukhari hadisi na 893, yana cikin Muslim hadisi na 7729, yana cikin Abu Dawuda hadisi na 2928, yana cikin Tirmizi hadisi na 1705, yana cikin Ibn Hibban hadisi na 4489, yana cikin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin hadisi na 300. Annabi Muhammad yake cewa kullukum ra'in, dukkaninku masu kiyo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninku za a tambaye ku kiyon da an ka baku. Kowa da kowa sai an tambaye shi. Jikinka kiyo ne, waɗannan gaban naka, hannunka abin tambaya ne, idonka abin tambaya ne, jinka abin tambaya ne, kafafunka abin tambaya ne, cikinka abin tambaya ne, bakinka abin tambaya ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa sai an tambaye shi. Ba wanda za a kyalewa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Wannan ma ya Qur'an ta tabbatar da wannan, inda Allah yake cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi babu ko makawa sai mun tambaye manzannin Allah, sai mun tambaye waɗanda an ka aiko manzannin Allah gabaki dan su. Mu kan an aiko mana Annabi Muhammad, sunna ta zo mun dare da rana. In ma ba karatu ana wa'azi kana ji, in ka kunne uwar shegu zaka da Allah kuma zai tambaye ka. Yake cewa wal Imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye shi kan kiwon da an ka bashi. Kai da ke shugaba, matsayin president ne, shugaban ƙasa ne kenan, gwamna ne, mataimakin shi ne, kansila ne, ciyaman ne, wane ne, sarki musulmi ne, dukkanin ku sai an tambaye ku. Ya kai mai kwaɗayi ga mulki, mai kwaɗayi ga shugabanci, lokacin siyasa zo, ka ji tsoron Allah. Har idan za ka shugabancin ba laifi ba ne, amma za ka iya ba da amsa da Allah da ta mai kiyama kaɗai, wannan shine. Har idan za ka iya ba da amsa, ka tafi ka yi. Allah ka zaɓi mana shugabannin kirki. Haka ma malami shi ma nan al'imam ne. Kai da ke tare da ɗalibanka za a taimaki kansu, ka ba su shiga da bata da kyau, ka ba su na abin su ga dama wurin karatu, ba kuma su karatun kirki, ka ba su sun ɓace, za a tambaye ka. Kai da ke limamin bai ba da sallah, kai ma shugaba ne. Al-imam anta Imam wa anta mas'ulan an ra'iyatika, li'anna al-ma'mum min ra'ayatik. Mamu suna cikin mai wato kiwon kuma za a tambaye ka. Wurin daidaita sahu ka daidaita, Allah zai tambaye ka ranar kiyama. Wurin kula da sallah ka qabliya da ba'diya ka kiyaye, ka cancanta da zama limamin, za a tambaye kiyama. Karatunka yake, za a tambaye ka. Haka ma kai da ke gida uba, za a tambaye ka. Kowa da kowa sai an tambaye shi, in ji Annabi Muhammad. Yake cewa wa rajulun ra'in fi ahlihi, haka ma mutum magidanci mai iyali, makiyayi ne a cikin iyalansa, kuma za a tambaye shi. Matarka ya abun yake, ƴaƴanka ya abun yake, ka ganta da ita addinin musulunci, ka batta ta je ta aikata addinin musulunci, ƴaƴanka wace irin tarbiyya ka ba su, sun koma suna shaye-shaye, ba ruwanka. Ƴaƴan mata suna fita ga sugar da bata da kirki, ba ruwanka, ƙyale, za a tambaye ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sa'annan kuma yake cewa wal mar'atu ra'iyatun, haka ma mace makiyayiya ce, mace mai kiwo ce. Ke da ke zaune a gidan mijinki, la hawla wala quwwata illa billah, za a tambaye ki ranar kiyama. Mata yau da mazan kowa na cutar ɓangare, yadur ba'dun ala ba'd, kowa na cutar ɓangaren shi. Ke da ke ƙarƙashin mijinki, ki ji tsoron Allah, kin fita ba da izinin shi ba, za a tambaye ki ranar kiyama. Kin ɗauki kayan shi, za a tambaye ki ranar kiyama ba tare da izinin shi ba. Kin kalle shi kallon da bai kamata ba, kiyama za a miki tambaya kan wannan. Kin cuce shi da bakinki, za a tambaye ki ranar kiyama. Kin ci amanar shi wurin abinci, za a tambaye ki ranar kiyama. Kana mai da hankali musamman ka ce kawai al'amuran al'amari ban tsoro, yan uwa musulmi. Kin fita ba da izinin shi ba, wannan abun ya kai da mata yau masu aure suna fita a cikin gidajen mazajensu ba tare da izinin mazajensu ba. Annabi Muhammad ya ce duk matar da tabbar gidan mijinta ba tare da izinin shi ba, la'anat hal mala'ikatu hatta tarja'a, mala'ikun Allah za su dinga tsine mata albarka su ta dawo. La hawla wala quwwata illa billah. Inda kai da ga wurin siyasa, subhanallah, mace za ta fita, ko da za ki je wurin dangwala zaɓe, ya kamata ki nemi izinin mijin naki. Inda kai da matsalar zaɓe za ta kai matsala ce mai girma da akai da tsakanin miji da mata suna samun saɓani saboda al'amuran siyasa.
Wa'annan mutanen 'yan siyasa, ku mai da hankali kansu, yan musulmi, ku tunani, you have to think deeply about them. Ku tunani mai zurfi kansu, kuna wahala kansu amma ba su gani. Inda zai kai da wanda ya sai form, presidential form nawa, miliyan 1 ko miliyan 50, kana tamanin idan ya hau zai maka aiki ne? La yumkin wallah, wallahi al'azimi, hawansu ba don su taimaka ma addinin musulunci ba ne, ba don shi ba ne, don kaɗai rugurguza ku ne kaɗai. Za su amsa kwangila wurin Yahudawa a zo a istiqrarin tafi ummatul islamiyya. Wa kai da ɗiyanku ne za a ba kuɗi wurin kamfe ko a je su laƙa fastoci su yi mene da sauransu. Wannan gaskiya ce wa musulmi, kuma dole a faɗi ta. Wal haqqu la budda an tuqal, in ma baka faɗi ba za a faɗi. A ba su kuɗin shaye-shaye su je su sha ka muji idanu. Kai ɗan uwa musulmi saurayi, kai tsoron Allah, kai makanka nasiha. Mu talaka mu ne ake cutuwa dare da rana, amma mu mai da hankali kan wannan, mu ne ake wannan dare da rana. Ya Allah ka shigar da mu. So za a tambaye mu. Sa'an da yake ta kuma yake cewa mace mai kiyaye ce a gidan mijinta, fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta kan kiwon da an ka bata. Wal khadimu ra'in, haka ma mai hidima, an ɗauko kai kana ƙarƙashin wani wurin kasuwanci ne, kai ma makiyayi ne, za a tambaye ka fi mali saidi akan duke shugaban shi. Mai gidanka ka ci amana shi ta ka ɗauki kuɗin shi ba da izinin shi ba, za a tambaye ka. Shago ne ban maka, ina ne ban maka, za a tambaye ka. Fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzon Allah ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku kan kiwon da an ka baku. Ya Allah madaukin sarki ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta mana kurakuran mu. Za mu dakata a nan kafin a yi sallah, sai mu ɗan ƙarasa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna cikin bayani akan sharri da haɗarurrukan Yahudu da Nasara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi mana kariya daga sharrukansu. Muna bayani akan cewa babu ko shakka sun ɗauki aniya da ƙudurin sai sun halakar da al'ummar musulmi da dukkan al'ummomin da ke cikin duniya, musamman ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan wasu ƙudurori na da annan rubuce, babu ko shakka. Malaman sunna sun binciko, sun so sun tsara su, sun yi bincike game da irin wa'annan sharukan nasu. Inda mun kai bayani ko muna cikin bayani kan hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, inda yake bayyanar da wato wasu abubuwa da ke sa Allah maɗaukin sarki ya jarabci al'umma, ya kawo ma al'umma matsananciyar rayuwa, ya kawo musu matsala a cikin al'amuransu. Allah ga baki ɗaya ya dagula musu al'amuransu, sai fa idan sun koma ga Allah maɗaukin sarki. Inda ke cewa wato matuƙar mutane suna ayyukan alfasha kuma ana bayyanar da alfasha ƙiri da muzu ana yin ta, Allah maɗaukin sarki zai kawo musu wato annoba, haka ma da cututtukan da magabatansu ba san da su ba. Wanda ku babu ko shakka wannan duk wanda ke raye a cikin duniya a yau ya cimma wannan rashin lafiyoyi ga sunan waɗanda al'ummomin da ba san da su ba, amma yau sun zo sun kewaye al'ummar Annabi Muhammad saboda suna bayyana da alfasha. Wannan alfashan muke bayani kan al'amuran ta da shafi musamman mata. Yahudawa da Nasara cikin manufofinsu suke cewa wato isti'malul mar'ati, amfani da mace wurin halakar da al'umma. Mace wadda Allah maɗaukin sarki ya ce ta zauna a cikin gida kada ta fito, inda an kuɓul musu wai cewa su samu 'yancin kansu, feminism, gender equality, menene da sauransu ga sunan. Ta ya za a yi Allah maɗaukin sarki ya bambanta aikin kowa da kowa? Inna sa'yakum la shatta, ayyukan ku daban-daban ne. Mata suna da aikinsu daban. Akwai aikin da mace ke yi namiji bai yin shi, akwai aikin namiji ke yi mace ba ta yin shi. To ta ya za a ce duk suna da bambanci? Ga shi ar-rijaluna qawwamuna 'ala an-nisa'i, suke kan gabar komai, wurin ciyarsuwa, wurin tubatarsuwa, wurin menene, duk suke akan gaba. Amma sun kace la, sai sun ƙari ƙwarin gaske wurin fidda mace a yau domin halakar da musulmi. Wanda ko Annabi Muhammad hadisi ya inganta yake cewa ma taraktu ba'di fitna, ban bar wata fitina ba a bayana, hiya adarru 'ala rijali min nisa'i, wadda ta fi cutar da maza fiye da mata. Mace fitina ce babu ko shakka, amma idan ta fito waje matuƙar suna a cikin gida, babu ko shakka wannan rahama ce, tsana wato rahama ce ga al'umma gabaki ɗaya, domin ita ce uwar al'umma gabaki ɗaya. Mace uwar al'umma ce.
Wanda wannan mace idan ta lalace, dukkan al'umma ta lalace. Ya ke yarwa musulma, kada ki yadda ki tura kanki cikin wannan bala'in. Yahudawa da Nasara su samu wato dama wurin tura ki ki halakar da al'ummar musulmi. Wannan kuskure ne. Ki tausaya ma kanki da ranar da Allah maɗaukin sarki zai tambaye ki. Ba ki wucewa gaban Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ki kan gaban ki gabaki ɗayansu. Kin bi marayuwar duniya, ba ki sa hijabi, kin koma gyale gabaki ɗaya, su wannan kuskure ne. Har idan dai za ki fifita rayuwar duniya kan ta lahira, za ki shiga uku yau malƙiyamaci. Ki fifita sunnar Annabi Muhammad da son abin da Allah ke so da son abin da Annabi Muhammad ke so fiye da abin da zuciyarki ke so. Domin inna nafsa la'ammaratu lisu, rai fa bai taɓa murta kada aikata yake alkhairi, dare da rana son ya kaka samu shiga cikin wutar jahannama. Kada ka manta akwai shi dan tare da mu, kuma Allah madaukakin sarki ya yi mushi lamani har zuwa ranar ƙarshe, inda zai halakar da ya alƙawarin zai halakar da dukkanin wato mutanen da ke cikin duniya, 'ya'yan Adam kenan. Allah shi kare mu daga sharrinsa. So wannan alfasha ana yin ta da na ayo, inda kai da muke ƙara bayani kan mata, domin su ne an ka ce za a yi amfani da su wurin halakar da al'ummar duniya a yau, musamman musulmi. Mu da ke da ƙilar littafin Allah da sunar manzon Allah ingantacciya. So kada ki yadda, kada iyaye ku yadda, wannan nauyi ne akan ku. Sa'an nan Annabi Muhammad ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiyo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta kan mijin da Allah ya bata. Kina da aure ko baki da aure, ki ji tsoron Allah. Za ki koma wurin shi wata rana. Kabari ne gashi nan akwai bala'i cikin shi, sa'an nan akwai ni'ima. Ki miƙe kiyama, Allah zai ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su, lalle sai an tambaye su. Wannan ganin naki abun tambaya ne, wannan zuciya taki abun tambaya ce, wannan hannu naki abun tambaya ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkanin sai an tambaye ku gabaki ɗaya. Ya Allah mu ɗauki suka shigar da mu. So wannan kenan. Matuka ana irin wa'annan alfasha, babu ku shakka Allah zai ka mutane cututtuka da annoba wadda magabatansu ba san da ita ba. So ‘yan uwa mata, iyaye mata, iyaye maza, a ji tsoron Allah. Kada ku yadda wannan sharri na Yahudawa ku kasance ku ne ke isa da su ga al'ummar duniya, musamman wurin al'amuran aure a yau. Gashi nan da an ce za a wurin wanci, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitar da za a yi wannan fitar, zaka ce kamar ba ɗaya musulmi ba. Zaka samu uwayensu ma wasu ƴaƴan malamai ne. Wani mahaifi, wata mahaifinta da cizon kirki ne, tasbihi yake da yake tasbihi, yana tasbihi, yana karatun alqur'ani, amma fita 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 da bata da kyau. Wa'annan bukukuwan da an ka bullo da su, wallahi bala'in su yafi bala'in da a turuban cikin Najeriya gabaki ɗayanta. Domin gabaki ɗaya wancan rugurguza zaƙi da yake yi, fita da suke yi. Ina jam kai da ke uba, kana gida kana ji ka batta. Ƴaƴan zamani ne, la hawla wala quwwata illa billah. Ba zamani ya haife su ba ka haife su, ba zamani ya haife su ba kin ka haife su. Kuma za a tambaye ki, ba a tambayar zamani, kai za a tambaya, domin kana da iko kansu. Ka ba su umarni su bi, idan suka ƙi ka ce ba za a je ba. Idan da ya aike ki ne ba za su ki fita ba. Amma Allah ya sauka, wallahi al'azum yau ya kai da uba zai ce diyarsa, da uwa za ta ce yatta ba za ta fita ba da wannan surat, wallahi sai inda ƙarfin ta ƙare za ta yi ƙoƙarin kaukawa da mahaifiyarta sai ta fita da wannan surat. Ya Allah ka shigar da wa'annan ƴaƴan namu gabaki ɗayansu, ya Allah ka shigar da mu gabaki ɗaya. So wannan kenan. Idan an fita ina za a je? Ga bukukuwa nan na kaskanci, na fasikanci, na tsayeci da an kafe suwa, wanda duk wannan gabaki ɗaya sharrin Yahudi ne. Idan muka sani baya kai dan uwa musulmi, sharrin su ne. Ga sunan yau Ƙauyawas Day, Arabics Day, Fulanis Day, lunch on, dinner, picnic, la hawla wala quwwata illa billah. Dukkanin su waɗannan gabaki ɗaya sharri ne na Yahudawa domin halakar da musulmai. Kada ka yadda, kada ki yadda ki faɗa cikin wannan bala'in. Sa'annan ga wa'annan fimafai da aka yi a yau, istima'ul aghani wal ma'azif, sauraron waɗannan waƙoƙin da ake yi, kunnan ka za a tambaye ka. Balma istima'ul ghina min az-zina al-majaziyya, sauraron waƙa yana cikin zina wadda yake ba waccan zina ba haƙiƙiyya, majaziyya. Domin hadisi ya zo daga Annabi Muhammad yake cewa kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina la mahala. An rubuta ma dukkan ɗan adam wani kason shi na zina, ba waccan zina haƙiƙiyya ba, majaziyya, ba waccan wadda farji ke ba, la mahala, kuma dole sai ka yi. In ji Annabi Muhammad yake cewa Wal aynanu tazniyani, idanu guda biyu suna zina, wa zinahuma an-nazru, zina ido shine dubi zuwa ga abun da Allah haramta. Gashi ko Allah ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ya kai Annabi Muhammad, ka ga musulmai mu'minai maza da mata su tsare ganainin su, su rintsa ganin su, kada su kalla haram. Kallon haram na ja mutum mai naƙasa ga imanin shi, ya rasa imanin shi. So ido yana zina. Sa'an yake cewa mi wal udhnani tazniyani, kunnuwa biyu suna zina, wa zinahuma al istima', zina su shine sauraron haram. Wa'annan waƙoƙin, dan uwa musulmi, ka nisance su, matsala ce mai girma. Iyaye mata da maza a nisantar da 'ya'ya daga sauraron waƙoƙi. Wallahi da mu ɗanki ko ɗiyarki tana sauraron waƙa, la hawla wala quwwata illa billah, sai an cin mata, sai an cin mishi wata rana ya faɗa cikin zina. Damu damu, domin wannan maganar Annabi Muhammad ce. Idan ko mun gazganta Allah, wala sadaqullaha lakana khairan lahum. Idan mun gasganta Allah ya fi alkhairi gare mu. So dan uwa musulmi, ka san da wata matsala, sauraron waƙa haramun ne. Duk waƙar da aka yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe a cikinta da bushe-bushe, wannan waƙar ko da ta addinin musulunci ce, kai ko da ta begen Annabi Muhammad ce, haramun ne sauranta, in ji malaman sunna. Wannan bi nassul Qur'ani was sunna, Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Saboda dan uwa musulmi, ka lura, wannan waƙa ba ita an kai kuka yi cikin duniya ba. Me an kai kuka bauta Allah? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tamanin wai mun halace ku dan wargi ne? Ba da haka Allah ya halicce mu ba. So sauraron waƙa da Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad da fahimtar magabatan musulunci sun tabbata da cewa sauran ta haramun ne, ko da ta musulunci ne, matuƙar an yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe a cikinta. Hadisan Annabi Muhammad ga sunan birjin, ka samu Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Silsila as-Sahih, Sahih Jami'i, sai Marad Zam'a, sai Ibn Hibban, Silsilatul Athar as-Sahiha, duk zaka samu wannan bayanin. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai wanda ke sawo ya sassan magana, lahawal hadith, kama qala ulama as-sunna, kamar yadda malamai sun kace cikin sabon Annabi Muhammad, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Umar al-Khattab, cikin magabata Umar bin Abdul Aziz, Imam Malik bin Anas, suke cewa lahawal hadith al-ghina'u wal ma'azif, shine kadai Allah yake nufi cikin wannan. Su sawo su dan su bace daga hanyar Allah madaukakin sarki. Ya kai dan uwa musulmi, sauraron waƙa it is forbidden in the religion of Islam, haram ne, an haramta ta cikin addinin musulunci. Wa haramta? Allah da manzon Allah da magabatan musulunci. Ya Allah ka ji kansa ya musu rahama. Ka samu littafin da ake cewa Al-Ghina'u wal Ma'azifu fi Dawi al-Kitab was Sunna, littafi na Dr. Sa'id bin Ali bin Wahafin Al-Qahtani, Allah ji kansa masa rahama. Sa'annan kuma Al-Ghina'u wal Musiqa, sa'an littafin da ake cewa Al-Kalam fi Masalati Sama', littafi na Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa masa rahama. Zaka samu wa'annan bayanan da Madarijus Salikin, littafi na Ibn al-Qayyim, zaka samu bayani masu kyau kan wannan matsalar. Ya Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, waƙa haramun ne sauranta. So suna amfani da waɗannan kaɗe-kaɗe a yau domin halakar da mu samari a yau da ƴan mata ma haka. So ta ya za mu yi? Ya kai samari, saurayi, ka tausaya maka, ka tsaya kai tunanin ta nutsu ga rayuwarka, ka tsaya ka mai dankali kan rayuwarka. Idan ba haka ba, za ka cimma kanka wata rana kwance a ɗauka a je a kai cikin kabari, da kabari sai yawmul qiyamati. Yawmul qiyamati kuma akwai ma'auni, akwai siradi, daga nan wuta ko aljanna. Ya Allah ka samu cikin aljanna, ya Allah ka shigar da mu. So wannan kenan. Mu nisan cewa innan kaɗe kaɗen suna tsar da munafunci a cikin zuciya kamar yadda ruwa suke tsar da shuka, in ji sahabin Annabi Muhammad, Allah shi kara masa da, Abdullahi bin Mas'ud. So wannan kenan, mu nisan cewa innan kaɗe kaɗen. Yau ma ya kai da ake samun cikin malamai, la ilaha illallah, waɗanda ke halasta sauraron waƙa. Annabi Muhammad ya ba labarin wannan, mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad, cewa za a samu nan gaba kafin duniya tashi wasu mutane waɗanda ke halasta zina, su halasta waƙa, su halasta alhariri. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Yau an kai da malaman da ke cewa sauraron waƙa halas ne, wallahi haramun ne, domin Allah haramta, Annabi Muhammad ya haramta. Wannan fito na fito ne ga sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka shigar da mu. So ana irin wa'annan abubuwan da ake a yau. Sa'an nan ga cikin makircin su da ake a yau, ya bullo da wannan yani istihad tilfaz wal video, Yau kallon fina-finan da ake yi, waɗannan na kaskanci da ake yi, ga Star Time na yawa musulmi, wannan haɗari ne. Ka san abin da ya sa ɗanka da ‘yanka da ƙoƙari dare da rana su gyaru sun ka lalace a yau? Saboda mai ka ɗauko wannan bala'in ka kawo a cikin mai gidanka. Ɗanka na kirki ne, ‘yarka ta kirki ce, kina ƙoƙari dare da rana ta zama mutum na kirki, amma fa baki sani ba ke kallon ke sami kawo bala'i a cikin gidanki. An kawo waɗannan fina-finai a yau, Arewa 24, Daɗin Kowa da sauransu, waɗannan duk tashoshi ne da ke da hannu da Yahudawa, su sun kawo su. An yi a kawo cikin malamai sanu sun kasa gabaki ɗaya. An ka samu wasu waɗanda ba tsoron Allah, sun manta da wurin Allah, sun manta da cewa Annabi Muhammad zai gansu ranar kiyama, zai hana su ruwan alkawthara. Sun kai dan kawo saboda mai kuɗaɗen duniya, hibbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Ya kai da sun kawo wannan. Yau ya malamai za su ƙoƙari dare da rana a sa mai haddal Qur'ani, a karanta da su hadisan Annabi Muhammad, su dawo gida. Me za a yi? Ba a ce mai yaro ɗauko kai muraji a karatunka. Me za a ɗauko? Fin za a din kallo tare da shi. Ga waɗannan fina-finan sun ya ba sai mu amince su ba, suna da yawa mun san su. Abin ban mamaki, lokacin da an ka fito da wa'innan fina-finan na Kannywood da ake yi a yau ɗin nan, waɗanda sanadiyar su kadai idan wani bai kalle su ba bai da naɗi cikin shi, zai tamani kamar an cire mishi ɓangaren jikin shi, saboda mai kallon wannan bala'i, abun da bai amfani ka fi duniya wala fil akhirah wurin kallon shi. Da dare ne na dawo makaranta, sai nake ganin yara sun fito masu yawa. Na ce yau ko wa'azi an kawo cikin shirin tamu? Ko da nake bincika ake cewa a'a, an ƙara kallon wani fin ne, wai shi Labari Na. La ilaha illallah. Yara fa ƙanana fa sun fito fa wurin kallon shi masu yawa fa, waɗanda ya kamata su koma yanzu su ɗauko littattafan su su muraja'a, ko na boko ne, ballantana ma na addinin musulunci, ba su yi ba, suna cin kallace kallace. Kuma abin ban takaici, za ka cimma uba da uwa da 'ya'ya a cikin falo ana kallon plasma TV, ana kallon waɗannan fina-finai. In an rungume wata nan, ɗana gani, shi ma zai gwada gobe da ƙauna tai, ko ya gwada da wata yarinya da ke classmate ɗinsu a makaranta. In an sumbaci wata, zai tafi ya gani shi ma, saboda me? Ɗauka yake yi. Yaro duk abin da ake yi in front of him, he will take it immediately, zai ɗauke shi da wuri, saboda me? Shi gare ga sashi fahimta mi wannan abin kirki ne. So ƴan uwa musulmi, mu gyara mu tsoron Allah. Za mu yi da wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa kuma cikin shi, idan an ka samu alfasha ta bayyana ga al'umma cikin mutane, sun ka bayyana ita ana ta ƙidi da muzu, ga shaye-shayen shi ma Allah ka shigar da mu. So Allah zai kawo annoba da rashin lafiyoyin da magabatan ba san da su ba. Sa'an da yake ta kuma na biyu kuma, walam yanqudul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinin wa shiddatul mu'na wa jawr sultan alaihim. Yake cewa matukan mutane sun ka tauye mudu da ma'auni, abin awo wannan, an ka tauye ma'auni, 'yan kasuwa wurin awon shinkafa, wurin awon gero, wurin awon masara, wurin awon dawa, a tauye mudu, a tauye wato ma'aunin kwano, a lankwashe shi, saboda me? Ya kai da an samu wani tawaya gare shi. Me za ka dan ka rage wanda ya zo sayan abincinka? Me za ka ji dan ka tauye mushi haƙƙin shi? Ƙiyama za ka ba shi. La tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati, za a ba kowa haƙƙin shi da an ka ci ranar ƙiyama. In kasuwa suna wannan, Allah ka shigar da su. Ka fifita rayuwa lahira fiye da ta duniya. Aljanna ce, dan uwa musulmi, idan ka gyaru. Ba su kaɗai ba a yau, hatta da masu sai da yau madara ce ake sai suwa, wannan biskin ne ake sassuwa, Indomie ce, za ka cimma duk an rage wannan abubuwan, madarar gango ce, wani irin abu ne, duk an rage gabaki ɗaya. Wannan alghush in tauye ma'auni kowa na yin shi. Mai sai da dankali ma tana shiga cikin wannan wurin, la hawla wala quwwata illa billah. Mai sai da kosi tana shiga cikin wannan wurin, mai sai da kwai da kwai tana shiga a cikin wannan wurin, mai sai da menene suna shiga. Soɓo kike sai suwa zai shiga cikin wannan wurin, kunun aya ne, kunun zaki ne, menene, duk zai shiga cikin wannan gabaki ɗaya. Ki tauye wannan kaf inda kike sa shi ciki, wannan kuskure ne. So yake cewa matuƙar mutane suna tauye ma'auni na skeli ne, na kwano ne, illa ukhidhu bisinin, sai face an riƙe su, an kawo musu wato fari, wato matsanancin rayuwa. Za a kawo musu mai matsanancin rayuwa da tsadar rayuwa. Yau mu muke cika ta a cikin Najeriya, ballantana sauran ƙasashen duniya a yau. Matsanancin rayuwa a yau gashi nan, abincin ya zo ya tsada. Kwanon shinkafa nawa yake, na hatsi nawa yake, na masara nawa yake, na dawa nawa yake, saura ga baki ɗin nan suka ga baki ɗaya yau. Wannan wani irin hali ne mu mun ka jawo maka mu wannan bala'in, in ji Annabi Muhammad. Matukan muna aikata irin wannan. Wajar sultan, haka ma da zaluncin sarakuna, shugabanni. Yau gashi nan dare da rana ba mu roƙon shugabannin Allah ya sa musu albarka cikin su, ya ba mu na kirki, amma da mun zauna kaɗai majalisar mu shine wane kaza da kaza, yau wannan shekarar mu za mu ci, mu za mu mai da sauransu. Wai kaga musulmi fa, saboda within one day, rana ɗaya, Zaɓen da za a yi ya halakar da kanshi. Delegates ana ba su kuɗaɗe don su ba mutane ko sai su riƙe miliyan 2, miliyan 3, ya riƙe miliyan 1 ya ɓoye bai ba suwa. Kai wani irin abu ne ake matalaka ai ba ku mai da hankali? Mu talaka ne, shi yasa muke mai da hankali kan wani al'amarin. Abun na ɓata mu rai, bakin ciki ne gare mu. Sa'annan kuma ana ci ma alqur'ani mutunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana amfani da mu a yau, ka fito cikin rana wurin dangwala ma wani saboda shi da mami shugabanka, gyaranka yana gare shi. Yau gashi nan samarin mu bokun gabaki ɗaya, wasu an shiga yajin aiki, wasu an kulle makaranta. An umarci wannan kaskantacciyar ta zagi Annabi Muhammad saboda a kawo mana rikici tsakaninmu. An yi wannan. To mu jira kuma abin da faru a cikin polytechnic da sauran makarantun da mu kuma. Ba muna ta zai faru fa, abin da muke dibi ne. Allah shi kare mu. Saboda ku samari yau a hana ku zo ku yi karatun boko, saboda an san kuna da ƙwaƙwalwa ta fahimtar bokon, ku zo ku zama su manya cikin rayuwarku, ba a bari. Waɗanda su waɗannan manyan an zo don zaɓe suna can, ƴaƴan suna can zaune suna karatun me? Suna karatun menene? Bokon. In a comfortable life, rayuwa mai kyau. Kufa ba kunan cikin wahala ko da yaushe. Wai sai ga musulmi ne fa zai buɗe baki fa shi wallahi Allah dole duk abin sai dai ya samu duk abin samu ranar zaɓe a bashi 5,000. 5,000 za su saka bata da Allah da manzon Allah. Ka sa mutane masu a cikin wahala cikin raka. Ka san wannan mutumin banza ne, kada ka zaɓe shi. Ka zaɓi mutumin kirki, ka kuma roƙon Allah ya sa mashi albarka cikin zaɓen da zai yi. Ƴaƴanku ne fa za su dawo a ba su su koma mai kun zaɓi wannan shugabanni a dawo ga ƴaƴanku, wasu su koma ƴan shaye-shaye, wasu biyan mata, wasu menene, su zauna babu ayyukan yi. Ya Allah ka shigar da mu. Mu dinga tunani ƴan wa musulmi, mu dinga tunani. Allah ba mu shi dan mu dinga tunani kan me gyaran mu. Sa'an da yake cewa kuma na uku, walam yamna'u zakata amwalihim, matuƙar mutane suna hana zakar dukiyansu. Cikin dukiyarka akwai haƙƙin Allah, matuƙar kai hana baka basuwa, illa muni'il qatra min samai, sai face an haranta musu ruwan sama. La hawla wala quwwata illa billah. Hana zakka wannan yana sa Allah ya kiba mutane ruwa daga sama, Allah ya ƙi zuba ruwa daga sama. Saboda me? Kun hana zakka dukiyanku, haƙƙin Allah ne gare ku. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Amma yau mutum nawa ke ba da zakar dukiyar shi a yau? Mace nawa ke ba da zakar dukiyar ta yau? Allah ya azurta ta, ma ba ta basuwa. So idan ana hana zakka, Allah zai hana ruwan sama. Gashi halin muke a cikin damuna muke. So nawa aka yi ruwa? Musamman ma a nan irin Sokoto, so nawa aka yi ruwa? Ko da haɗa hadarin sai ya watse. Saboda mi? Wannan bala'in da muke makan mu. Matukar an ka hana zakka, Allah zai hana ma mutane ruwan sama. Wannan fa in ji Annabi Muhammad yake cewa walau lal bahaimu lam yumtaru, in bancin da dabbobi da ko ruwan sama ba a yi, domin su bayan Allah ne, la ya asuna Allah, ba su amma Allah madauki saki. Walam yanqudu ahadallahi wa ahad rasulillahi. Na huɗu, matuƙar mutane sun ka warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, sai face Allah ya kawo musu zaluncin maƙiyansu, ba daga cikinsu ba, maƙiyansu. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, su ƙwace abin da ke yi sashen wanda ke ga hannuwansu, su ƙwace abin da ke a hannuwansu. Kaga wannan bala'in yana faruwa a yau. Alƙawarin Allah ka warware shi, Allah ya halicci ka dan bautar shi, kana yi ne ba ka yi. Ko da zaka yi cikin ganin dama, cikin son zuciya, baka sallah irin ta Annabi Muhammad, alwala baka irin ta Annabi Muhammad, baka bin sunnar Manzon Allah cikin rayuwarka, baka wannan gabaki da hakika fi a cika. To ta ya za a samu wannan? Babu gabaki ɗaya. Sa'annan faɗa ake da sunan Annabi Muhammad a yau. Za a ce hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, ana ƙoƙarin ɗabbaka sunar Annabi Muhammad, amma a ce la, mu kan a wannan shiyar tamu, a wannan garin namu ba a amfani da wannan sunnat. La ilaha illallah. Ahlus sunnah wal jama'a, muna nasiha gare ku ɗalibai da malamai gabaki ɗaya, ku riƙa sunnar Annabi Muhammad musamman a zamanin nan, domin Annabi ya sabata mai riko da addinin shan lokacin kamar mai riƙe mai garwashi ne. Wannan lokaci ne da kamu illa ku yi haƙuri. Faɗuba lil aljanna ta tabbata ga mai masu ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad ko da ba a su. Allah ka sa muna cikin su. Allahumma ja'alna min al-ghuraba'i. So matuƙar an ka warware alƙawarin Allah na manzon Allah, illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, sai face Allah ya kawo muna maƙiya ba daga cikin mu ba. Yau Yahudu cikin mu suke? La. Nasara cikin mu suke? La. Amma mi suna zuwa su ƙwace mana dukiya. Duk wani abu shafi economics menene an kwashe gaba ki ɗaya. In an samu masu kwakwallon mu sun karatu, za a ɗauke su tafi can scholarship, daga can mai sun dawo sai su zama su can. An ƙwace gaba ki ɗaya mu. Mu ba a zuwa amfani da mu. Allah ka shigar da mu. Na biyar, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi, matuƙar jagororinsu, shugabanninsu ba su amfani, ba su hukunci da littafin Allah, wai takhayyaru mimma anzalallahu, kuma su ke zanen abin da Allah saukar suwa, illa ja'alallahu ba'asahum bainahum, sai face Allah ya kame bala'in su tsakanin su. Yau ana amfani da littafin Allah ne ba a yi.
Kayi sata ba a tsaye maka da musulunci, kayi zina ba a maka. So wannan Allah zai kawo bala'i mu tsakaninmu, mu kada muna ganin kyashin juna mu gabaki ɗaya. Allah da ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja abin da ya aza mana sai mun canja kawunan mu. Ya Allah ka shigar da mu, ya Allah ka sa albarka cikin mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Ya Allah ƙara kare mu sharrin Yahudu da Nasara. Abubuwa masu yawa ne, amma yawan musulmi nan za mu dakata. Ya Allah ka shigar da mu. اللهم قسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من أدانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.